Yusuf alaihi salam a kissarsu da matar sarki Imratul Aziz, abu yayi abu, Annabi Yusuf alaihi salam ya zaɓi ya je kurkuku da kansa. Rabbi sijinu ahabbu ilayya, ya ce Allah na zaɓar wa kaina kurkuku shi nake so akan na afka cikin abin da mata suke kira na. Bayan ya je kurkuku, abin da ya faru ya faru. Sarki ya yi mafarki, yake neman masu fassara mafarki. Ɗaya daga cikin wanda suka zauna gidan kurkuku da Yusuf alaihi salam ya ce ku aika ni, zan zo muku da bayanin wannan mafarki, domin ya tabbatar da Annabi Yusuf alaihi salam Allah ya bashi ilimin fassara mafarki. Da ya je ya fassara masa mafarki ya dawo, da sarki ya ji fassara ta ilimi, fassara wanda take kunshe da cakuɗe da wahayi, sai sarki ya ce utu ne bai, ka je ka ce ina kiransa, ku je a fito da shi daga firsin, ku kawo min shi fada ina kiransa. Falama ja'ahu rasul, lokacin da dan aika ya je, Annabi Yusuf duk da cewa zaman gidan kurkuku ba daɗi, zama ne na takura da wahala, amma sai ki gaggauta fitowa, sai ce irji ila rabbik, ka koma wajen mai gidanka, fas'alhu ma balun niswatu lati qata'an aydiyahunna, ka je ka tambaye shi ya labarin wannan matan wanda suke gididdibe hannuwansu dalili na, mai labarin su yake. A je a bincika me gaskiyar al'amari. Bayan na baro Misira na dawo kurkuku, me ya faru a tsawon na tsakani? Kada Yusuf alaihi salam ya yi gaggawar fita, a ce dama sarki yana son sa, dama yaron sarki ne, an yi rufa-rufa ya fito. Sai Yusuf yake so a tabbatar da bincike, gaskiya ta fito, kuma sai da gaskiya ta bayyana sannan Yusuf alaihi salam ya fito. Daga ƙarshe matar take cewa wa qalat timra'atul aziz al'ana hasa hasal haqu ana rawattu an nafsi. Tace yanzu gaskiya ta yi halinta, ni ce na nemi Yusuf da kaina, ba mu san shi da wani mummunan al'amari ba. Kun ga bin abu a hankali da taka tsantsan ya sa Annabi Yusuf ya zama to Allah ya wanke shi. Dukkan wani ɗan adam a wannan lokaci ya wanke Annabi Yusuf alaihi salam, ya ba shi gaskiya, ya tabbatar masa da gaskiyarsa. Mu sani ya ƴan uwana masu albarka, bin abu sannu sannu da bin abu taka tsantsan da haƙuri da kau da kai da yafiya ɗabi'u ne wanda ake son dukkan musulmi mu adanta da shi. Kuma irin wannan al'amura Allah da kansa yana so. Allah iya son bin abu sannu sannu, Allah iya bin abu a biji taka tsantsan, Allah iya son a yi bincike kafin zartar da hukunci. Allah yana son a bi sannu sannu, a yi haƙuri, a kau da kai.